إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin, daren 27 ga watan Jimadal Ula, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Muka zuwa Madina na da shekara 1445 daidai, wanda ya daidai da 10 ga watan 12 shekara ta 2023. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine kaset na 908 daidai cikin jerin giyan karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi mai albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da ƙiyama. Kuma ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. A Darul Hadith makanta ce da Malam Albani, Allah ji kanshi da rahama, ya assasa kadai dan da awashi, da fatan Allah ida nufi, Allah kuma ya shige mana gaba. Kafin nan akwai tambayoyi kamar haka. Tambaya ta farko, wanda yake cewa an bani bashin dukiya na juya, ko wajibi ne na fitar da zakka? Da aka yi ba dukiyarka ba ce wannan, an baka bashi ne ka juya. Wanda ke da bashi, wanda zai bi zakka shine asalin mai dukiya din idan dukiya tashi ta dawo. Wannan kuma ce ina iya yi ma mahaifina da ya rasu layya? To magana dai saɓani wajen malamai, amma ingantacce magana ba wata laida ya kai masa. Ka sani duk wani aiki na alkhairi da uba ɗaya zai yi, to ɗan ubansa yana da kamasho akan wannan abin. Sannan za ka iya ba da ka ce gashi nan wani ka yi sadaka da shi, wanda zai layin ka ba da sadaka, amma ka yanka da sunan babanka ya yi lai ko ka yi mashi layya, to da yawa su malamai suka ce a'a, ba dama yin haka ɗin. Wanda ya ce ya matsayin kabarbari tun a farkon watan Zulhijja? Wannan ya tabbata daga magabata suna yi kabarbari tun a farkon watan Zulhijja, sai dai suna ƙarfafuwa ne lokacin da aka ce ranar Arfa, wato ko in ce daren Arfa. Wannan kuma ce ko an samo azumtar kwanaki 8 na farkon watan Zulhijja daga Annabi sallallahu alaihi wasallama? Eh, an samu haka ɗin. Ɗaya cikin matan manzo Allah ta ce da azumtar tara, kwanaki 9 na watan Zulhijja, ba ma kwanaki 8 ɗin ba. Allah samu dace. To muna cin kitabu Ahadithul Anbiya, inda muke zikir Bani Isra'ila, abubuwan da zo daga bayanai game da Banu Isra'ila. Jiya mun kwana hadisin Abu Huraira ko Abdullah ɗan Umar, Allah ƙara masa yadda, da yake bayanin falalar da Allah wani al'umma, cewa mu ne muka zuwa ƙarshen zamani, daga mu sai tashin ƙiyama, ma'ana al'umma Annabi Muhammad, sannan kuma mu za a ba ninkin ninkin lada sama da na sauran Banu Isra'ila, Yahudu da Nasara. Jama'an fahimci wani abun ko? Wanda muka ce to a nan sai Yahudawa suka yi tambaya, ya ake suka fi shan aiki kuma aka fi ba mu lada da yawa?
Shine Allah ya tambaye su, to akwai wani abu aka tauye muku na haƙƙin ku ne? Suka ce a to wannan falalata ce, in ji Allah kenan, falalata ce nake ba da wannan ga dama. To wannan yana ga cikin abin da Yahuda suka kullace mu akan shi, wannan falaloli. Shine muka ce daga cikin ɗabi'a da siffofi da Yahuda suka share shi shine akwai ɗabi'a ta hasada, kamar yadda Allah ya faɗa a wurare daban-daban a cikin Qur'ani, wadda kathiru min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran. Allah ce da yawa cikin Ahlul kitabi, kathirun, da yawa cikin Ahlul kitabi sun yi burin la yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran, su mai da ku kafarai bayan imanin da kuka yi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wato irin abin da Bahaushe ke cewa a fasa ko ya rasa, wato su dai sun tabbatar da sun taɓe, da haka to kuma ya za ku taɓe, haka suke fata. Ina fata an fahimta. Shi yasa wata ayar Allah ke cewa wala kum wala yazaluna yuqatilunakum hatta yarudukum an dinikum in istata'u, cewa ba za su gushe ba suna yaƙakku, ba za su gushe ba suna yaƙakku hatta yaruddukum, haka ne ko? Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddunakum an dinikum in istata'u, ba za su gushe ba suna yaƙakku har sai sun sa kun yi ridda daga addininku in istata'u, idan suka samu haka, koda da gumin goshi ne, shine ma'ana in istata'u, koda da gumin goshi ne, koda da cin kunama kwado ne, to za su yi haka dan su ga sun sa kun ridda kun bar addininku. Kuma duk wannan abin da suke yi ba ƙoƙari suke ba wai ka shiga nasu yahudancin ba, a abin da suke buri shine ka bar addininka na musulunci. Jama'an fanci abin ko? Gashi nan jiya mun kawo wasu ayoyi kamar ayat da ake ta am yahsudun nasu alama atahumullahu min fadlihi, ko cewa suna mutane hasada ga fal da Allah ya ba su. Allah ce to ai mun ba iyalan Annabi Ibrahim hikima da hukunci, kuma mun ba su mulki mai girma, ko kuma kuna daga cikin wanda aka ba mulkin. Su Yahudawa suna da wannan wanda aka ba mulki, kamar da Allah faɗa suratul Ma'ida, waja'alakum mulukan, Allah ya sa ku zama sarakuna manya-manya, irin su Annabi Dawud da Annabi Sulaiman duk daga cikin suke. Ina fata kun fahimci wannan abun. So wannan ɗabi'a kamar da amin da muke faɗa ma yana ga cikin hasada suke mana. In aka ce wala dallin, mu ce amin ɗin nan gaba da annabi ya ce ai ba abin da hasada annabi ka Yahudu ke muku hasada akai irin faɗin amin ɗin kuɗin da kuke, ba sa ƙauna. Jama'an fahimci wannan abun ko? To wannan ɗabi'a ta Yahudawa bai kamata a ce an samu al'ummar musulmi suna da wannan ɗabi'a ɗin ba. Shine hassada ɗabi'a ce ta Yahudawa, hassada ɗabi'a ce ta Iblis. Yahudawa suka gada suka afa, suna nan suna yi. Da haka bai kamata a samu musulmi yana da hassada ba. Ina wa kaina da ƴan uwa musulmi nasiha kan wannan ɗabi'u da suka mamaye ƴan uwa musulmi a duniya a yanzu haka. Duk sanda wani ya samu wata ni'ima zaka samu ƴan uwan shi ba sa so galiban a cikin al'ummar musulmi yanzu. To me na bakin ciki, abinda ba cikin arzikinka zai ɗiba ba, ko ba haka ba, kuma ba zai hana ka abin da Allah ya so ka zama ba. Abin daina hannun Allah ne malam. In ka ga mutum da arziki ba yau shi wa kanshi ba. Kun ga ɗan kwatan nan ba wai dan ya fi kowa iya kasuwanci ba ne, ba wai dan ya fi kowa wayo ba ne, ba wai dan ya fi kowa ƙiba, to ai bai fi kowa ma ƙiba ba, bai fi kowa tsawo ba, ko bai fi kowa fari ba, bai fi kowa dangantaka ba. Ya aka yi samu? Tsaba falala Allah ce kawai. Idan kuma Allah ga dama sai ya kwaci. Ashe kaga ba yin mutum ba ne. Shi suke cewa mai hassada da ni'imar da Allah ya wani ba da mutum yake ba, da Allah yake. Domin ai ba shi wa kansa ba. Ina fata kun fahimci wannan abin. Ba ƙarfin mutum ne masa ba. Don haka mummunan ɗabi'a ce kaga ɗan uwanka da wata ni'ima, ko yana samun first class, yana samun AA a makaranta, ka ringa jin haushinsa, ko kuma yana wani kasuwa yana abin da kana jin haushin abin, ko kuma harkar karatu ne ko da'awa Allah mai amsuwa da fice, ka ringa suka da abin nan, kana kushe da hasada, sai an gane mutum banza ne, ba kaza ba, shi ba bai iya ba, bai abin nan ba. Ina fata mun fahimci wannan abin. So wannan ɗabi'u mu daina su wallahi tallahi. In ba haka ba kuma to abin da ya shafi Yahudawa na halaka shi ma zai shafi mutane. Kar ka ɗauka don kai musulmi ba zai shafe ka, kai ma zai shafe ka. Allah kyauta. Magana ko yaƙi da Allah ce za su ringa yaƙan mu, To wannan abin ya kamata mu ma mu shirya muƙawama, ya kamata a yi fito na fito da su wajen yaƙi ɗin. Yaƙin suna yi da makami, sannan suna yi kuma da mene? Da basira. Ina fatan fahimta. Ana yaƙi da makami kamar da ake a ƙasashe da ake gani yanzu dai. Wannan ya ɗauki hankalin mutane na Filistin ɗin da Yahudawa suke kai masa hari. Wannan ya ɗauki hankali, amma ga yaƙi na akwai to, amma kuma akwai wanda ya fi wannan muni, shine yaƙi na suke cewa algazul fikiri, yaƙar tunanin ɗan adam. Ya fi komai matsala. Shine a canza maka, a baka da rigar musulunci, watakila ma har da gemu ko da komai, amma an canza maka tunani, an saɓale maka rigar musulunci, an saɓale maka koyon musuluncin, sun sa maka nasu. Ga ka dai a cikin musulmi, amma kuma su ne. Ina fatan fahimci wannan abu. To wannan shine matsala. Malamai sun rubuce rubuce da yawa akan algazul fikiri. Algazul fikiri gashi nan wanda ya kamata mu gyara. Kaman wata matsala da ta taso ake ta magana, Malam Muhammad Ibn Usman hafizahullahu ta'ala yake ta magana, shi na gaya matsa yana magana akan abun, wai wani organization mai suna ko IGEL, IGEL, Agile ko, to sunan shi Agile, da wannan manufofin da aka je aka kudunduno aka zo aka sada a cikin wani abun. Dama za zo ba zuwa suke da ɓanna ƙarar ba, saƙa ta suke cikin wani abu da a fili zahiri abu ne mai kyau. Dama Allah ya gama naka ko lima talbisuna alhaqqa bil batili, haka suke cakuɗa. In za su kawo ƙarya ba sa kawo ta tsirara kowa ya ganta, sai samu rigar gaskiya su haɗa da gaskiya da alkhairai sai su cakuɗa. Amma in ka zo sai an ga ɗago maka ƙaryas ita a sama sama. Ina fatan fahimta. In baka zai ka ɗauki ƙarya kuma ka ɗauka duk gaskiya ce ita ma. Ina fatan fahimci wannan abin. Da haka in abin da muke cewa shine al'umma musulmi, shugabanni tun daga malamai da 'yan siyasa da sarakuna da masu kuɗi, in wannan abin ya taso ba mu yi surutu ko ba mu yi bayani kawai a midiya a wuce ba, kawai a zauna a gaya za a tunkari wannan matsalar. Shine matsalar shine an ce za a ringa test ɗin 'ya'yan mata daga 'yan shekara kaza, wai saboda a kiyaye su daga kansa ko menene, kansar mahaifa ko me ya kai yarinya shekara 9 kansa me haɗa ta kansa mahaifa, ko ya shekara 10 ko 12, 13, me ruwanta? Da can ku kuka kare mu haji saboda zangayi. Kawai bature ta so maka daga Isra'ila wai ce ya zo ya taimake ka, wai ya zo ya maka maganin kansa. Ga malaria na kashe 'yan shekara 3, shekara 4, shekara 5, ga jaundice na kashe 'yan mutane a rasa yadda za a yi. Kai kai, wannan abu daban mamaki wallahi. Shine ai na faɗi ƙwara ɗaya ne ciki, ina ga kun san abin da yawa ajiyar ɗin da ai a ƙudundun abubuwa da guda ɗaya muke ba da misali. Kuma a nuna yarinya cewa da yara 'yan mata a ce a to ba ruwanki wannan taƙalid na addini, ai an takura maki, ki bari, kina da free, kina da yanci da kaza da kaza da kaza. Riba mai yarinya ta samu aka koya mata wannan abin? Ɗaya kenan, ko ba haka ba? Sannan kuma zan ga ɗiban su a kai su ƙasashen Turai ana wayar da kansu. Muna buƙatar wayewar Turawa ne? Wayewar tasi mai ta tsinana mana, ta haifa mana da mai ido ne? Ba ta mana mai ido ba. Ina fatan fahimci wannan abin. To irin waɗannan da sa'is da ake kawa, na taɓa gano bidiyon wani mutum, wani bature, class ne cike da Yahuda 'yan uwansa, yana karantar da su yadda suke bi wajen canza musulmi tunani da abubuwa. Yana magani kan canza culture da addini. Ya rubuta ko ar menene wani abbreviation ne haka, na manta dai a bidiyon yake faɗa cewa ana iya canza addini da al'ada, amma ba a shekara ɗaya ba, sai an shekara daga 15 zuwa 20 ake fara gani. Sai fara ɗauko hanyoyin da ake bi a canza. Daga ciki ne a ringa izgilanci da abin da yake musallamun. Yanzu duk musulmi ya san ya mace a keɓe take da ɗan namiji, ko? Ina fatan fahimta. To in suna so sai a fara nuna maki, sai an ga cewa ta gaji abin nan, sai an ga izgilanci da wannan warewar, sai an nuna cewa cakuɗewa shine abin burgewa ma. Ina fatan fahimta. Aikin da ka sai na addini sai a izgilanci, sai a hoton wani mutum ko kuma a bidiyon wani mutum gashi da gemu yana rungumar mata masu katin katin nono. Ba kwa ganin ana wannan abin? Ai zagi ne da ruguza addini wannan abin.
Suka ce a ringa izgilanci da irin wannan abubuwa ɗin har sai su zama mene, mutane ma sun fara ga yanzu a wajen an ce ɗan ta'adda, abin da ake wani mutum mai gemu da rawani da ɗagaggen wando mai kamun kai. Ku duba da aka juye wannan abin. Amma wanda yake da ɗan gemu ɗan iska, shi ba a kallon shi ma mai zo ba da abin nan, ba a kallon shi a matsayin haɗari kamar wancan mai siffa ta addini ɗin. To irin wannan in ta zo, abin da ya kamata musulmi su yi shine ba mu koma ce shikenan Allah ne zai maganin su. Ba haka sabai suka yi ba fa. Sabai Badar suka je, suka je Uhudu, suka je Hunaini, suka je zata riqa, suka je Tabuka, suka je ina, bugawa suka yi. Ina fatan fahimta. Yawa kuma Qur'ani cike yake da mene, mai da martani. In sun ce kaza, ya ce ba haka ba ne, ga yadda abin yake. In sun ce kaza, ga haka. Ko sai ku zauna ku ce to Allah na nan. Ha, wannan ba musulunci ba ne, Allah na nan. Ina fatan fahimta. A'a, asalib na muqawama za a yi shine in sun zo mana kaza, to masu hankalinmu da malamai sai a zauna, to ga abin da aka zo da shi, ya za mu yi da wannan matsala ɗin? Ai ta harɗe ta, ita ma magana ai ta harɗe ta, sai dai su ga suna ta kashe kuɗi amma baya tasiri. Su ta kashe kuɗi baya tasiri. In suka ɗauko supervisors ɗin su ma kuma da su wawayen su ma. Ai an yi a Najeriya, shugaban ƙasa Babangida yana nan da ran shi, bai mutu ba. Ina fatan fahimta. Sannan suka kawo mai wasu abubuwa, yana ansa, yana wasa da hankalin shi sa aka sami Maradona yi wasa, shi ma ga da kwakwalwarsu su ma. Kuma kuna da shi, brain suke da shi, kuma kuna da shi. A ba kwa gani yanzu wannan yan Hamas ɗin a ƙauye, yan wasu yan tsiraru, a ce waɗannan mutanen ni abu na wake wa su iya ƙera makamin da zai ci zangon kilomita 200, amma manyan ƙasashen musulmi sun kasa ƙera nukiliya. Ina fatan fahimta. Sun kasa ƙera nukiliya, sun kasa ƙera makami iri kaza wanda tura ma ba su ma san da shi ba. Ina fatan wannan toshe kwalwa ne kawai da rashin sa muƙawama a zuci. Allah dai sa mu dace. To wannan ɗaya ce daga cikin ɗabi'unsu, su ne hasada da kuma ƙoƙarin cewa sai sun rindattar da addinin musulunci. Da haka mu a wannan level abin da muke cewa, daga cikin ku duk wanda ke da dama ya buɗe islamiyya a zauren gidansu, in 'yan kwamiti ba su yadda ba a masallaci. Kun san 'yan kwamiti matsala ne wani lokacin. Da ka je ka ce liman zan sa islamiyya, sai babu komai, ai bismillah. Sai yaro biyu suka zo, uku suka zo, huɗu suka zo, sai suka kai su 30. Sai ka ce kuɗin makaranta naira dubu dubu, zai ce kai yaron duk wata ya samu 30,000 fa kenan. Sai ka an kira mitin, ko ba haka ake ba? Sai a ce to za a yi tsarin rijista, za a yi ma'aji, Alhaji wani kai ne ma'aji, liman kai ne kuma PRO. Kaji fa yau. To in za a yi wani abu ba, Albani ce sai ka je islam ko zauren gidanku, ai ba mai maka abin nan, sai ka buɗe. Ina fata an fahimci wannan abu. In kuma Allah sa an sami yan kwamitin arziki, amma wa qalilun mahum, wa qalilun mahum, suna da karanci ƙwarai gaske. Sai ku buɗe islamiyya ko ina kuke, a masallacin kasuwa ne, masallacin makaranta ne, kana FCE ne, polytechnic kake, aka samu dama minti 5 ka ce innal hamdalillah nahmadu. Annabi yana cewa min husni islam mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Me wannan hadisi ke nufi? Akwai kyakkyawan musulunci, akwai ma la ya'nihi. To yana nufin ma la ya'nihi shine duk abin sai kai masa shari'a, ai duk abin da musulunci ya ane musulmi wane ne kaza, kai masa shari'a minti 5 cikin sauƙi ka wuce. Don kuma ka ce annabi ya ce innamal a'malu binniyati, sai ka masa sharhi a masallacin, kana yi kana yi, kana karanta da al'ummar musulmi ne a wannan abun. Ina fata kun fahimta. Da haka sai a tsara musulunci din. Sannan duk yaron da ya shiga ya isa shiga makaranta ta islamiyya ne ta allo, a kai shi shiga makaranta, a koya mai alu an baki wauzal ɗin nan ya iya, ko alifin ba'un ta'un sa'un, a koya mai babbaƙu, a koya mai karatun ƙur'ani da wannan hadisan da ƙawa'idi. Wannan abin yana daga cikin muƙawama. Ka san mutum da aka sami da wannan ilimi din bai daidai wanda aka same shi firi ba komai ba. Da haka duk wanda ke da dama a makarantar islamiyya ne, ka buɗe makarantar 'yan mata, 'yan sisters ɗin nan haka a buɗe masu. Kai ma student da kake ABU ko FCE, Kai ƙoƙari ka zama kai ne amir watakila, ko kai ne da'awa kwamiti. Ina fatan fahimta. Sai kun ga da sisters ɗin na a ce to yau za a yi akwai ta'alim kuke cewa ko? Akwai ta'alim ko? Yauwa, a sa ta'alim. Kar ku damu cewa sai sun zo da yawa. Ko da mutum uku, huɗu, biyar ne suke zuwa, yi masa wannan karatun, shi ma muƙawama ne. Da haka ustazai akwai wannan nauyi akan ku. Kar ku jira wani Alhaji ko wani basarake kuɗin siyasa, duk ba su yi maku ba, ba su taimake ku ba. Ya kamata ku san da wannan abin. Ku da kuka fahimta ku ne za ku yi kayan ku kawai. Wallahi ba su taimake ku ba. Ya kamata ku san da wannan. Baba ya ce rusawa ma za su yi. Wallahi in suka hanga suka cewa akwai haske a wajenka, za ka sa wa yara addini da fahimta da jaji, kai focusing ɗin yara. A za a ce to ai ƙoƙarin ka wuce ne, ya kamata a sama maka makaranta a abroad, ya kamata ka je kai karatu. Ya kamata ka zo ka tafi India, ya kamata ka zo ka tafi China, ka je ka karasa digirinka ko kai masters ɗinka. Kafin ka dawo an yi mene? An rusa makarantar, an rusa aikin naka gaba ɗaya. Ko kun gano wani abu? Wa ba za a ce maka kakkadi ba, a in aka ce kakkai za ka buɗe makaranta a zauren gidanku ko? A sai a ce maka a kawo maka hanyar ci gaba. Allah ji kamala Albani, Malam Nura Dambo, shugaban ƙungiyar majalisar malamai ta ƙungiyar mata Izala na nan Zaria. Suka matsa sai je kaza kaza, ya samu makaranta ƙasar Misira ko na Malam Albani ce mashi kakkaje. Da ya ce ai wannan dagar da ka tsare a wajen nan shine ake so a rusa. In ka tafi ka shekara 7, me za ka dawo ka tara a makarantar? Sai ka dawo fa sabon aiki za ka yi tukuna. Lokacin duk ɗaliban da ka sani da wani duk sun watsa, ba ka san da suke ba. Sai ka sai na za ka faro, dole sai ka je ka zama lecturer a wata jami'a. Ko ba ka ba? Can kuma ba ka da wasu ɗalibai, wannan sun tafi ne sun tafi, wannan sun tafi sun tafi, ba ɗalibai. Na'am.
Kwanaki sun kira ga iyayen yara akan maganar haja ɗin. Kaman akwai a cikin doka akwai guda ɗaya wanda aka ce za a ɗauki yara mata za a riƙa ba su albashi na ₦25,000 duk wata. Idan suka je dama aka ce duk wanda ya san da gidan Kano za a hana su yin aure, sannan za a hana su zama a gida. Su za a riƙa biya musu kuɗin makaranta. To abin da ya kawo na akan shi ne iyayen yara sun fara fargawa. Saboda wanda za ka ga yana da 'ya'ya guda uku, misali mata, sai ka ga an ce kuma za a ba su wannan kuɗi. To daman yana jin daman wahalan biyan musu kuɗin makaranta.
Na'am.
To kaga su za su ɗauke su. To a nan inda aka fara magana sai muka fuskanci iyayen yara ma kwata-kwata ba su fahimci menene dokan.
Shi da wato abin da muka faɗa, ka gane, ita irin wannan matsalar makawama ce, ba ta mutum ɗaya ba ce.
Sai an wayar musu da kai. Wasu
Na abu ne na a zauna a kalla. Yanzu ka ce uban yarinya kada an shi 25,000 da an gabata duk wata. Haka kurin sai da kai kawai gashi ana bata 25, kuma gidan shi take zuwa ta kwana, tana zuwa tana abin nan. To kaga inda an zauna sai an creating mobile abin nan awareness, karantar da gafa abin da aka ƙirƙiro mana. To ya za mu yi? Zai ka an shi 25 ɗin nan za a ringa ba kuma kai abin da ka cusa yaronka addini da yake so, in akwai shi kenan sai a yi. Ina fata mun fahimci wannan abin. In babu kuma ya za a yi da wannan abin? Dole dai za a samar da ya za a yi muƙawama da wannan lamari ɗin. To matsalar kaga duk abin da ake faɗa to haka za ta ƙare. In ma an kira ko sai a ce an kira seminar ko workshop, in aka wani turanci aka yi larabci na awa 3 daga safe zuwa azahar aka tashi, an tashi kenan. Ina fata mun fahimci wannan abin. Gaskiya ne ya kamata iyaye su ringa lura da wannan abin. Duk wanda ya shi ta isa aure, aurar da ita in ta samu miji. Wallahi ba abin da ya mace za ta yi mata albarka ya dace da sama da aure. Kuma wallahi in ba ta yi ba, wallahi sai ta zo tana neman shi ruwa a jallo. Duk wadda ta ƙin aure wallahi sai ta neme shi, wallahi sai ta neme shi. Kuma ba wani abu za ta yi ta je lahira da shi lafiya, kai a duniya ta yi da lafiya lau illa irin aure. To su kuma auren ne ba sa so, baicin ba sa sa an yi auren, sannan kuma a je a lalata masu tunani, a watso su cikin musu lalata tunanin saura. Duk abin matsala fa shine ba a zauna a yi dirasa akan matsala a ce to a ɗauki mataki na ɗaya, na biyu, na uku, na uku, na kaza kaza. A yi faɗan yara mana.
In sun samu na gashi, mu na dafa mu samu na gashi ko? Allah ya sa mu dace. So wannan shawara ce. Kun san wata matsala ma shine duk wanda ka ja a zo a wani abin sai dinga kallon ka kawai wani abu zaka a ƙyale su da Allah kawai shikenan. Abin takaici kenan. A ƙyale su da Allah shikenan kawai, Allah ya fi ƙarfin su tab. Wannan suna faɗa da Allah ne. A Allah zai ci ubansu. Ba haka ake ba wallahi jama'a. Ina fata an fahimta. Ba mai Allah ce qatiluhum sai ce mene? Yu'adhibuhum Allah sai ce mene? Bi aidikum. Ku yaƙe su sai Allah ya masa azaba da hannayenku. Ce a ku zauna kawai shikenan Allah zai masa azaba? A ku je ku yi. Ina fata an fahimci wannan abun. Allah ka shige mana gaba ka samu kare lafiya. Duk irin wannan institution irin Darul Hadith, Salafiya, markaz kaza, markaz kaza, duk rangacin aikin da ya kamata su yi. Amma duk wanda ka ja zo ai kaza sai na maka sai gidadance kawai malam. Duk wanda ka ce kaza sai gidadance ko ma ce ƙarya ne, ai ba zai yi wa kaza kaza kawai. Ba zai yi wa jama'a. Wannan tunanin da ke kan Bahaushe daina wannan magana kaza ba zai yi ba kawai shikenan. A'a, zauna ka dirasa mana ka gani. Yanzu wannan gulab din da aka yi sono mai shi yana trying ya kirkire shi. An ce ya kai wajen so 90 da wani abu ko? Dokta, ku riƙe wannan abin. To kaji fa wanda ya fara wutar ta kashe shi, amma da wani zai ce a to mutuwa ake ba. Wani ɗora aka kai ga ya za ku ce ba zai yi kaza ba, ba za a yi kaza da kaza ba zai yi ba. Ai sai an gwada kwana. Ballantana ku da Allah ya muku albarka ku musulmi. Allah dai ya samu dace. Albarka dai ta isa ga su na 'yan Hamas sun ishe ku misali. Ba fa na maganin hukuncin 'yan Hamas ko ya suke ko suke ba, ina ga maku magana akan waƙin abin da ke faruwa ne. A cikin shekara nawa ne suka zo suka yi wannan har suka sami technology kimiyya da suke kera wannan abubuwan. Ba fa ƙasa gare su ba fa. Ƙungiya ce kawai a ɓoye ma, ba ta isa ta foto fili ce gani ba. Allah dai ya samu dace. To sai mu ji hadisi na gaba. Imam Bukhari ce qala haddathana Ali bin Abdullah qala haddathana Sufyan an Amr an Tawus an Ibn Abbas qala سمعت رسول الله صلى سمعت عمر رضي الله عنه يقول قاتل الله فلانا ألم يعلم أن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال لعن الله اليهود حرمت عليهم الشهوم فجملوها فباعوها. تابعه جابر وأبو هريرة عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم. ما حدثنا علي بن عبد الله، علي بن عبد الله يبام حديثي قال حدثنا سفيان، سفيان يبام حديثي عن عمرو عمرو عن طاووس طاووس عن ابن عباس، ابن عباس قال يجي سمعت عمر رضي الله عنه يقول، ناي سيدنا عمر الله قارا masa da yana cewa qatalallahu fulanan. Umar ce Allah ya tsinewa ne. Alam ya alam annan nabiyya sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, shi wannan na ashe bai sani ba cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kala ya ce la'anallahu Yahuda, Allah ya tsine wa Yahuda. Ko da zama jumla ce du'a'iyya ko zama ne jumla ce khabariya ko ma'ana Allah ya tsine wa Yahuda ko kuma Allah ya tsine wa Yahudawa. Ina fata an fahimci wannan abin. Yace lamma hurima la'ana Allahu al-yahuda hurimat alaihim shuhum, an haramta masu shuhum shine mai kitse. Kun fahimta? Shine an hana masu cin kitse da wajiya duk sun shiga ciki kenan. Sai ce fajammaluha, sai suka narka shi kitse din, fa ba'uha, sai suka siyar da wannan kitse din. Masu hankali suka ce to ku ai an hana ku cin kitse. Suka ce a'a, mu ba mu ci kitse ba. Ko kun ga mun ci kitse? Ba mu ci kitse ba. Ina fatan fahimta. Me kuka suka ce kuɗi suka ci. Wanda suka ci su aka hana can, wancan ba a hana su ba. To shine Umar ya ga wani yana irin wannan hila ɗin, dabara wajen halastarwa kai abin da ya haramta. Shine Umar ce wani ashe bai san da wannan tsinuwa ta shafi shi ma irin wannan dabarar ba. Kun fahimta? Kai dabara wajen halarta kanka. Misali shine sai a zo da kuɗi ministry ko kuma da shi local government, In aka zo sai a ce to ya za a yi yanzu wannan kuɗin? In muka kwashe gaba ɗaya, EFCC na nan, ICPC na nan, sai a ce to a ƙirƙiro sunan wasu abubuwa, a turo AABC wane ne kaza da kaza, sai a yi wani alaye. Ina fatan fahimta. Sai su kasafta kuɗin tsakanin su halatta kansu wannan lamari ɗin, alhalin asalin abun bashi a ciki. Kaga wannan sun wa kansu dabarar halatta wa kansu wannan kuɗi, to sun shiga cikin siffa irin ta Yahudawa, su ma za su samu tsinuwa. Kun gane ko? Kamar irin cinikin da ake ɗin nan shine mutum sai ya zo sai maka, ba zai baka riba ba ƙarara, ba ni bashi naira miliyan 10, zan dawo da miliyan 11. Sai ce ai ba ma cin riba. Ina fata duk a fili yake, ko ba ka ba? Sai ce amma shi dai ba zai baka bashi ba, sai dai bai ma da kuɗi. Ya ce ga wata mota nan ta miliyan 10 ɗin in kana so. Kai kuma ka ci mota miliyan 10, sai ka ce barka je ka sai da ita ka biya buƙatar ka. A rubuta za ka dawo da kuɗi. Sai ce to eh, yanzu ga mukulli, ga takardu, ga shi ya baka rancen mota ta miliyan 10, za ka kawo mai miliyan 10 shi kenan. Kana tashi za ka yi mata kisa, ce to yanzu kai ina za ka je ka sai da wannan motar? Sai ce a to za mu je dai kasuwa, abin da ta kama. Sai ce a akwai kuɗin wani ɗan kasuwa da ya aji, ce in an sami irin wannan a saya masa. Yanzu ka je can nawa za ka siyar? A ni na ko miliyan 8 na samu zan siyar, a dai bakwai da rabi dai, saboda shi ma ɗan kasuwa ne. A to shi kenan Alhaji, eh za a sayi mota, an samu mota kaza da kaza, to shi kenan a siya biya. Sai ya ɗauko wannan miliyan 7.5 ko takwas sai ya baka, sai an shamu kullum motar. Kai kuma za ka dawo da nawa kenan? Kenan an ɗora ma riban nawa? Miliyan 2.5 ko miliyan 2. Ta wace hanya? Wai ta hanyar kasuwanci. Ai yanzu wai shi siya ya yi. Kun fahimci wannan abun ko? To wannan hila ce mutane suke wa kansu. Haka sai zo su aji raba kuma shi na a naira miliyan 1 ɗaya, sai su koma gefe kuma to ga 700,000 bakwai. Ba yanzu a miƙa maka mashin ɗin, yanzu ka miƙa makullin kuma a baka 700,000, amma za ka biya miliyan 1. A gano duk wacce hila ce. To duk wata hila da mutum zai wa kansa ya nuna fuskar ta halas ce wadda Allah ke so ce, amma ƙarƙashin shi ƙasa wadda Allah haramta ne, mutum zai tsinci kan cikin irin wannan tsinuwa ɗin. Ina fatan fahimta. An hana cin kitse ko to ba za mu ci ba, sai su narka, sai a siyar, sai a kawo kuɗin. To ai ciniki siye da siyarwa halas ne. Shine Allah yake cewa zalika bi anna qalu innamal bai'u mithlur riba. Allah shi kyauta. To daga cikin ɗabi'un Yahudawa da wannan hadisi ya kawo mana shine irin wannan dabara, halastarwa kai abu ta hanyar da bai halasta ba. Yanzu wannan ƙasar ta Filistin suna ƙoƙarin cewa wai kullum abin da ake cewa faɗaɗa ƙasar da suke da yaƙin, wai suna kare kansu ne. Kowa ya san kare kai abu ne yake wajibi, ko ba haka ba ne? Yanzu ne kawai zai zo ya ƙwace kuɗinka ko zai ƙwace maka mata sai ka miƙa mai? Za ka yi fighting ka kare kanka, ko ba haka ba? To sai suka sa wannan zaluncin, suka cire sunan zalunci da mamaye ƙasa, suka sa mai suna mene? Kare kai. Dama sun saba irin wannan abin. Ina fata kun fahimci wannan abin. In suka zo ce maka to ga bashi, muna so mu taimake ka, amma kuma ka cire kuɗin, ka ƙara kuɗin makarantar 'yan ƙasar ka, in ba haka ba ka ibiya ba. Su a zuciyarsu ba taimakon suke ba, me suke so shine a samar da jahilai masu yawa a ƙasarka, a samar da yara wanda ba su iya karatu ba a ƙasarka, a samar da kaza, a samar da kaza. Amma sai su zo da sunan mene? Taimako. To kaga duk masu hankali kan san ga kallon wani abun, eh ba za mu yadda ba. Shi yasa Obasanjo, duk da ba musulmi ne, dole mu yawa mashi a wannan abun. Lokacin shi da aka zo zai ci bashi, suka ce mashi sai ya mai da makarantun gwamnati duka jami'o'i sun koma na kuɗi. Ya haƙura da cin bashi ɗin a lokacin Obasanjo, haƙura da bashin yayi. Amma kaga yan baya ansa suke, shikenan. Dole wai sai an mai da jami'a ta kuɗi. Yanzu aka mai da jami'a ta kuɗi, yanda ake fama da abincin da za a ci ɗin dan Allah yaro na zai zuwa jami'a. Akwai wanda ya ce min yaron shi guda shida ne yanzu a jami'a, kuma talaka ne. Allah shi kyauta. So wannan hadisi abin ke cewa shine jammalu, suka narkar da wannan kitse din, fa ba'uha, suka siyar, suka ci kuɗin. Tabahu Jabirun, Jabir yau Abdullah dan Abbas mutaba'a da Abu Huraira daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama.
قال حدثنا أبو عاصم ضحاك ابن مخلد قال أخبرنا الأوزاعي قال حدثنا حسان بن عطية عن أبي كبشة عن عبد الله بن عمرو أن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال: بلغوا عني ولو آية، وحدثوا عن بني إسرائيل ولا حرج، ومن كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. مالك حدثنا أبو عاصم، أبو عاصم بام حديثي شين الضحاك ابن مخلد قال أخبرنا الأوزاعي، أوزاعي بام حديثي قال حدثنا حسان بن عطية، حسان بن عطية بام حديثي عن أبي كبشة، دغ أبي كبشة، عن عبد الله بن عمرو، دغ عبد الله بن عمرو، أن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال، ya ce manzon Allah tsira da mincin Allah tabbata gare shi ya ce: ballighu anni walau aya, ku isar da ka gare ni ko da aya ɗaya ce. Ma'ana ko da aya ɗaya ka fahimta ta Ƙur'ani ta saƙon da ke ciki, to in ka je gaba ka ƙaras da wannan aya ɗin ka isar. Shine kusan abin da muka faɗa. Duk ɗan abin da ka sani kake gani kakka daina, ka isar da wannan saƙonin, amma dai kakka faɗi abin da baka sani ba, kakka faɗi jahilci. Ina fata mun fahimci wannan abin. Sai ce wa haddithu an bani Isra'ila, ba ku iya ku ba da labari wanda kuka samo daga banu Isra'ila. Haddithu an bani Isra'ila, ay haddithu al-akhbar lati wajadtu aw rawaytuma an bani Isra'ila. Labarin da kuka samo daga banu Isra'ila, babu labari ku tattauna ku ba da labarin su, wala haraj, babu laifi akan haka din. Wa man kadhaba alayya muta'ammidan, duk wanda ya min ƙarya da gangan, falyatabawwa maq'adahu minan nar, lalle ya ce shari'a tattali mazauninsa daga cikin wuta. Jama'an fanci hadisin yana da gaba guda uku. Na farko, kwaɗaitar da mu akan isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wani abu da ya kamata mu sani jama'a, wato wani mutuwa ƙwaƙwalwa ta shafe mu shine wai an ɗauka isar da saƙon manzon Allah kawai sai malam wani da malam wani. Kun fahimta? A'a, kai ɗin da ka san wannan abin gaskiya ne ko gashi abin zo a musulunci, inda kake kai ne wakilin manzon Allah a wajen. In ka je ka samu kanka inda babu, yanzu din da ka rena kanka ɗin nan, idan ka je sai ka samu kai ne limamin juma'a wajen. Ko ba haka ba ne ba? Za ka samu mutane suna buƙatar ɗan abin nan da ka sani, sai ka ce to kai ba malami ne ba za ka karanta ba, kai physics ka karanta, kai biology ka iya wannan, yanzu ka zama shekul islam a can wajen. Ko ba haka ba ne ba? Wallahi malam, mai kuɗi wai shi ba zai wa'azi ba, wane ne kowa ba zai ba, sai a ce a kira ustaz. Ina fatan fahimta. Ballighu anni walau aya. Ko yaya ka sani ka samu da ba sani ba, to ka faɗa. Wani lokacin ma sun sani ɗin za ka yi masu mene, fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, wa'azi za ka inda an sani ɗin ma. Na farko kenan. Na biyu kuma abin da Hadisi yake kanta da mu, babu laifi mu ba da labarin da muka samo daga banu Isra'ila. Ma'ana kana da aboki fasto ne, kana da wannan fada ne wane, sai labari ya zo maka cewa aiko ga yadda suka yi a zamanin Annabi Isma'ila, Annabi Sulaimana, ko zamanin Annabi Dawud ko Zakariya ko Yahaya, kaza da kaza, kaza da kaza ne. Babu laifi ka ba da wannan labarin. Amma mun bayani tun farko shine idan ya zama labarin ba abin da ƙaryata shi a cikin Ƙur'ani ko a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun gane? Ya zama babu abin da ya ƙaryata shi kuma bai ci karo da wata ƙa'ida ta addinin musulunci ko ta kura ta addinin musulunci ba. Kun fahimta? Ba abin da ya ƙaryata shi, bai ci karo da ƙa'ida ko koyar addinin musulunci ba, to babu laifi dan kun fira da wannan abin. Shi za ga malaman tafsirin lokacin suka kawo irin wannan abin, in bai ci karo da koyarwar addinin musulunci ba. Amma in mun san cewa wannan ya ci karo ko ya karo ko aya ta karanta ko hadisi ya karyata ko menene, to wannan ba za mu ba za a sai a karyata shi ma a rusa wannan abin. Allah samu dace. Abu na uku shine yi wa manzo Allah ƙarya. Annabi ya ce wanda ya mun ƙarya ta talmi mazauninsa a gidan wuta. Ƙarya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam malamai suka ce haramun ne, kabira min kaba'ir. Amma wasu malamai irin su Ibn Arabi su Joni suka ce wanda ya manzon Allah ma ƙarya to ya fita musulunci. Ina fatan fahimta. Ƙarya nan da kowace irin ma'ana aka yi ta. Kun san akwai sufaye masu bambanta ƙaryar. Wai idan ka yi ƙarya saboda a zo kusa da manzan Allah a yi aikin musulunci ne, ai wannan ba ƙarya ba ce.
Wai kayi ƙarya ne domin annabi, ba kayi wa annabi ƙarya ba. Kuna fahimta abin da suke nufi? Yanzu in ka faɗi wani abu da yake kishiyar abin da annabi ya zo da shi, kun fahimta? Sai ce wannan ƙarya ita aka haramta. Amma misali sai kaga mutane ba sa zuwa masallaci da wuri, sai ka ce bar mun san da sai ka je ka jera wani hadisi a kwalwarka, sai ka zo ka ce innal hamla jama'a warwina min gairi durqin. Eh, an ba mu hadisai ta hanyoyi daban-daban. Annabi ya ce mutumin da ya zo masallaci ƙarfe kaza zai samu wani zakara mai wuya guda dubu kaza da faka-fakai guda kaza suna mai addu'a dare da rana har kwana 30, zan kaza da kaza. Kun fahimta? Ko kuma duk wanda ya karanta kaza da kaza. To sai suka ce wannan ba ƙarya suka manzo Allah, ai sun ƙarya don su kwaɗaitar da mutane addini. Shi yasa wani mutum ana ce shi Nuhu Aljami ko ya je haɗa hadisan ƙarya, duk wata sura sai ce wanda ya karanta iza ta waqa'atul waqi'a za ta yi mai maganin talauci, wanda ya karanta suratul duka ranar juma'a za ta yi mai maganin kaza, wanda karanta suratul Zukhruf ga falar kaza. Duk sura sai da bai kakkiyar masa falaloli. Aka ce Nuhu, ina ka samu wannan hadisi? Ya ce a ya za ka annabi ƙarya? Ce ni la akdhibu ala rasulillah, inna ma akdhibu li rasulillah. Ba annabi nake ƙarya ba, na yi saboda annabi ne kawai wannan ƙaryar. To wannan shi ma duk da shi da wanda ya wancan da wannan duka maƙaryata ne, kuma dukkan su za su samu masaukin su a gidan wutar jahannama. Ina fata kun fahimci wannan abin. Domin abin da kake cewa kana tuhumar manzon Allah da gajiyawa ne, kana tafi tuhumar Qur'ani da hadisi da gajiyawa wajen motivating, wajen kwaɗaitar a zuwa addini kaza ne. Yanzu kai ka gano da tafi wannan kenan. Inna ma ya kafi ka shine sharhi da bayani da kwaɗaitarwa da su Qur'ani da hadisi suka zo da shi. Ina fata an fahimta. Aka ce su waye suka fi kowa yi wa manzo Allah ƙarya a duniya? Mutum biyu. Ina fatan fahimta. Na farko su ne 'yan shi'a. Eh, dan ɗan shi'a bai jin koyi manzon Allah ƙarya. Aka samu imami na sai ce kai ai mu kakwai matsayi ce a mu idza hasanna ra'ayan ja'alnahu hadisan. Mu da mun ga wani tunani yake kyau sai mu ce annabi ya faɗa, sai mu ja mai isnadi mu kala mai kawai shikenan. Haka shugaban suka faɗa. Kuma kai in kai mu'amala da 'yan shi'a ka sani, yanzu zai ce maka ai annabi alaihi salam ya ce kaza, sai ƙiƙaro ka ce a wani littafi, sai ce an ce annabi ya faɗa a wani littafi, annabi ya faɗa. Ko kuma kira ka littafi gaba ɗaya bai taɓa gani ban ka ɗauko kan ce to ga littafi kaza da ka ce shi ne, ya ta dudduba ta dubawa ba zai gano maka wajen ba. Ina fata kun fahimci wannan abin. Shine cewa sharhum, to mabiyansu kuma su ne sufaye su ma. In dai kana ji wazin su ka ji akwai hadisan ƙarya. Mu dai a Najeriya an samu sauƙi tunda Malam Albani ya shaƙe masu wuya da kai magana ce a wannan hadisi ya inganta ko bai inganta ba. To yanzu na ji su ma sukan ce to hadisin ai dai ingantacce ne, saura ne hadisin bai inganta ba. Ina ba dan fahimta. Alherin Allah kawai su Malam Albani. Wallahu musta'an. Da haka haramun ne ƙarya. Kuma akwai ta ƙarya da mutane ma suke su ma, sai a zo ana magana sai ce maka ai annabi ya ce kaza da kaza, sai kai fa ba kai ka ƙarya ba, sai wani ce ko ba haka ba ne malam, sai ka ce eh haka ne. Eh yawwa, kwanan nan ma wani mu irin haka hamasa na wajen. To ana gabata malam ku dai kuka ce kaza kaza, ce a ina na ce maka a ina, sai dugu-dugu. To dai to ni dai ina ganin wai cewa wai ai wai in aka yi huɗu ba yana so soke su malaman ne a waje na masu huɗu ba. Ina fatan fahimta. Wai to kamata wadda ta zo ta zama series tana da alaka da wannan, in ta zo tana da alaka da wannan, ai malam kuka ce annabi ya ce haka, nace to ni a ina na gaya maka wannan? Ina fatan fahimta. Na ce ni ban gaya maka wannan abun ba. To yanzu malam amma dai ina ganin kaman ya kama, nace to yanzu kake sai ka ce ga ra'ayin kake faɗa yanzu. To haka suke mutane ce to algabata malam ai annabi ya ce dai duk wanda baya kyautata matar shi wutar jahannama ce makomashi. Sai ka ce a ina? To maka zai ce ko ba haka ba malam, in mai kuɗi ne ko basara ke na kyauta maka, to haka din ne. Allah shi kyauta. Da haka kakka yadda a yau manzon Allah ƙarya, kakkai mashi kar kuma a yi da kai. Kakka ji kunya uban kowa in yau manzon Allah ƙarya jingina maka cewa Alhaji na ban san wannan abun ba. Ko kuma in hadisin ƙarya ka ce Alhaji eh wannan hadisin ma na ƙarya ne, bai tabbata annabi ya faɗa ba, ya daɗe bai daina baka shinkafar ba, shinkafar shi ka ci ka rayu.
Ita aka ce dole zaka ci ka rayu? Wallahi muna ta da wani Alhaji, wani babban Alhaji yana zo Abuja yana ɗebo kuɗi malam, yana abin nan ba wani mutum fa da gemun shi sosai malam, da rawani ma ƙato. Alhajin ne ɗebo wata ƙarya malam. Na ce a wannan ba Allah ne faɗa ba, hadisi ne faɗa ba. Ina fatan fahimta. Wai malam ba ne ya dage sai ya tabbatar da eh wannan akwai shi a musulunci. To kaga shi dai ƙarya ba amfani za ta yi mashi. In ma wanda ta Alhaji na ta ƙarya, amma kuma ya dage sai ya justifying cewa wannan abin gaskiya ne. To ku ustazai yan salafiya ba ruwanku, duk wanda ya annabi ƙarya a gaban ku ne ku ƙaryata, in yi ku da ku zai ku ce ƙarya ne bai tabbata ba. To amma kuma sai kun ilimi ba da ka ake ba, dan in mutum ya faɗi magana baka san hukuncin ta baka jawa ke kai shiru. In ya jawo hadisi baka san da'ifi ba ne ko munkari ko kuma mawdu'i ka kai magana, ja baki kai shiru sai in ka san hukuncin tukuna. Ina fata mun fahimci wannan abu. Allah samu dace. Malik qala haddathana Muhammadun qala haddathani Hajjajun qala haddathana Jarirun an al-Hasan qala haddathana Jundub bin Abdullah fi hadha al-masjid وما نسينا منذ حدثنا وما نخشى أن يكون جندب كذب على رسول الله، كذب على النبي صلى الله عليه وسلم. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كان في من كان قبلكم رجل به جرح فجزع فأخذ سكينا فحز بها يده فما رفع الدم حتى مات. قال الله تعالى كان قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثني إبراهيم بن سعد عن صالح عن ابن شهاب قال قال أبو سلمة بن عبد الرحمن: إن أبا هريرة رضي الله عنه قال: إن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال: إن اليهود والنصارى لا يسبغون فخالفوهم. مالك حدثنا عبد العزيز بام حديثي قال حدثنا إبراهيم بام حديثي ابن سعد دغ صالح دغ ابن شهاب ya ce qala Abu Salama bin Abdurrahman, Abu Salama dan Abdurrahman yake cewa inna Abu Hurairah radiyallahu anhu qala, lalle Abu Hurairah Allah ƙara masa yadda ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama qala, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce innal Yahuda wan nasara, lalle Yahuda da nasara la yasbuguna, ba sa tira gemun su ko gashin kansu, fa khalifun, ko ku saba masu wajen tirawa din. Kun fahimta? Innal Yahuda la yasbuguna, asibgu shine tiri, to ba sa yi, ku saba masu ku ringa yi. Wanda wannan hadisi mala ya kawo daina mana mukhalafa, mu ringa saba wasu abubuwa da suka share su Yahudawa, kamar barin gashin baki da aske gemu. To mun bar gemu mu aske gashin baki. To idan gemun ka yayi fari ko kanka yayi fari, ya halasta ka tira shi. Sai dai hadisi ya zo, Imam Muslim rawaito hadisi, annabi ce wajannabu fihi sawad, idan za a yi tirin a nisanci abin da yake kala baki, domin shi kuma kala baki ya iya kai ga mutum gare na wato kima ta Allah, wato matsayin da Allah ya bashi, wato soki a gan shi a matsayin mene, wani dan saurayi, watakila ma yayi magudi da shi, ya je taɗi ta ɗauka wani ɗan shekara 25 ne, ashe samanu na sana. Ina fata fahimta. Ko ba ka ga mata coge kenan. Yawa sai ta zo gida a ga 'ya'yan shi 30, a ce wannan fa ai 'ya'yan uwa ne. Ina fatan fahimta. Annabi ya ce a sa, in za ka yi sai ka sa lalle, sai ya canza kala ɗin abin nan. To sai dai in case, one case misali, za a je jihadi ne, malamai suka ce to shi ma nan za a cire shi. Za a je jihadi sai zama fi yawan sojojinmu duk masu irin na furfura ta fi fito kaza da kaza, su kuma sun zo da samari, idan aka zuba sai ka ga masu furfura sun cika sahu, ce hawa za mu gama da su kawai. Sai aka ce to a nan sai a samu bakin tiri din duk sai su tura kawai shikenan, ce ka ai duk bakin gemu gare su, yaƙin akwai rikici. Kun fahimta? Dan sun ce nisfun nasar shine ka jefa tsoro a cikin abokin gabanka, ka sa mai gajin anya zai iya abin nan kuwa. Kun fahimta ko? To a wannan hali wannan ya zama kenan alharbu khud'a. A wannan babin suka ce ya halatta, amma haka normal yadda ake rayuwa ba a tira gashi da bakin kala. Jama'a kun fahimci wannan abin? Allah samu dace. Malace qala haddathana Muhammadun qala haddathana Hajjaj qala haddathana Jarir an Amash قال حدثنا جندب بن عبد الله في هذا المسجد وما نسينا منذ حدثنا وما نخشى أن يكون جندب كذب على النبي صلى الله عليه وسلم. قال قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم كان في من كان قبلكم رجل به جرح فجزع فأخذ سكينا فحز بها يده فما رفع الدم حتى مات. قال الله تعالى بادرني عبدي بنفسه حرمت عليه الجنة. مالك حدثنا محمد، Malam Muhammad ya ba mu hadisi, ko ne ingantattu ne kamar da masu gabatar. Muhammad bin Hazzuhuli ne ko Muhammad bin Bashar ko Muhammad bin Musanna, ko ne la iskala fi. قال حدثني حجاج، حجاج بام حديثي. قال حدثنا جرير، جرير بام حديثي عن حسن حسن البصري كنا. قال حدثنا جندب بن عبد الله، جندب دان عبد الله بام حديثي في هذا المسجد a wannan masallaci namu. Wa ma nasinahu wa ma nasina منذ حدثنا, ba mance wannan hadisi ba tun lokacin da ya karantar da mu shi. Wa ma nakhsha an yakuna Jundubu kadhaba ala nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma shi Jundub ba ma tsoron yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya. An fanci abun ko? Malamai ka ce wani yana cewa dama as-sahabatu kulluhum udulun, sabai dukkan su adalai ne. Da haka akwai karatu muka fara na lamiya ta Ibn Taymiyya, abin nan akwai bayanin da muke ta haƙiƙi na manzilatu sahaba, matsayin sahabbai. Me yasa wa muke ake ta bayani kan sahabbai, sahabbai ana ba su kariya ɗin nan, suwaye su? Mun fara dai masu bi su bi a cikin pejin mu na makarantar na Albani TV na me yake da suna na Facebook. Ina fatan fahimta. Tattauna kan su waye sahabbai, waye sahabi, me yasa suka sabon daraja, ya aka yi aka yi. Yana da kyau ka san wannan din insha Allah ta'ala. Yace ba ma tsoron Jundub yau manzon Allah ƙarya, domin sahabbai ba su annaba ƙarya. Qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya ce kana fi man kana qablakum, ya kasance cikin jama'ar da suka zo kafin ku, rajulun, akwai wani mutum, bihi jurhun, akwai rauni a cikin a tare da shi. Fajazi'a, sai yi raki. Aljaza'u shine raki, gajan haƙuri. Kun fahimta ko? Aljazu, innal insana khuliqa haluwa idza massahu sharru jazwa, shine raki. Da mutum yau an ce albashi ba a ba yau 27 zai fara magana ba a ba albashi ba, da 8 kaga yanzu ba a bayar ba, 30 ko ba ga wani ana kawai ɗaiɗai ga watan, watan namu ya kai wata 2 kenan, daga an fara ca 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 kenan. Kulika idza masahu sharru jazua, dan adam idan akwai raki da gunaguni. Fa akhadha sikinan, wannan bawan Allah sai ɗauko wuka, fa hazza biha ya sai yanke hannun nasa. Hazza shine qata'a biha, ya yanke wannan hannun nasa. An ce kurji ne fara fito masa, ya fara kumbura ma mai hannun, shine da ya gadi ciwo ya dame shi kawai sai ya sa mene sai yanke hannun. Fa ma rafa addamu hatta mata, sai jini bai tsaya ba, shi ma rafa ma qata addamu, jinin bai yanke ba, jini ta kwarara yana ta kwarara hatta mata, jinin shi ya kwarare ya mutu. Qala Allah ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce badarani abdi bi nafsi, bawa na yi mun ragirge da kansa, ya ƙi ya jira har lokacin mutuwa shi, ya kashe kanshi da kansa, ma'ana ya zama sababin kashe kanshi da kanshi.